Asalin kalmar Ramadana an samo ta daga Ramad, watan tsananin zafin rana, domin watan Ramadana yakan zo lokacin zafi. Wannan tun kafin zuwan Musulunci, ba Musulunci ya sami suna Ramadana ba, ya iske shi da wannan sunan. Annabi ya yi zama shekara 13 a Makka bayan an aiko shi, akwai Ramadana amma ba a wajabta azumin watan Ramadana ba. Sai kasance amma musulmi na azumi akan zaɓi, akan taɗawu'i, akan neman lada, amma ba akan wajibi ba. Bayan an hijira an dawo Madina, shekara ta ɗaya, shekara ta biyu, sai aka wajabta azumin Ramadana. Shi ma an bi mataki-mataki wajen wajabta shi. Shekara ta biyu abinda aka fara wajabtawa azumin ranar Ashura, sai kasance rana ɗaya ne kawai aka wajabta azuminta. Daga baya wata na tara na wannan shekarar ta biyu, shine watan Ramadana, sai aka wajabta azumin Ramadana tare da bada zaɓi. In ka ga dama ka yi azumi, in ka ga dama ka ciyar. To amma wanda ya yi azumi shi ya fi lada. Wa man taɗawwa'a khairan fa huwa khairul lah. Duk wanda ya taɗawu'i ya ce ni zan yi azumi kuma zan ciyar da miskini, to wannan shi ya fi mai. Daga baya sai aka soke wannan, sai aka wajabta azumin Ramadana akan tilas. Yanzu mutum ba zai ciyar ba sai yana da wani uzuri da baya iya azumi kuma baya iya rankawa. Azumin Ramadana yana da falaloli da yawa. Cikin falalolin watan Ramadana shine cikin shi Allah ya saukar da Alƙur'ani. Allah ya zaɓi wannan watan ya saukar da Ƙur'ani ciki, ya nuna wata ne mai falala. Cikin falalar watan Ramadana akwai cikin Lailatul Qadar take, dare wanda ya fi kowane dare falala har shekara ta dawo. Cikin wannan watan yake na Ramadana. Cikin falalar azumin Ramadana akwai cewa yana kankare zunubai da suka wuce, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, duk wanda ya azumin Ramadana yana mai imani da Allah, yana mai neman lada wurin Allah, Allah zai gafarta mai abin da ya gabata na zunuban shi. Cikin falalar azumin Ramadana shine azumi ranar alkiyama yana ceton bawa. Cikin falalar azumi shine Allah ya ce duk sauran ayyukan ibada na ɗan adam ne, idan yayi za a ninka mai lada 10. Watan mai azumi babu wanda ya san yawan ladan shi in ba Allah ba. Azumin watan Ramadan ɗaya ne daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar da musulunci yake ginuwa a kansu. Wata abin da ake nufi da shika-shikan musulunci, duk cikin sauran ibadu da musulunci ya ce a yi, babu wanda ya kai muhimmancin wa'annan guda biyar, kuma azumi ɗaya daga cikin wa'annan shika-shikan ne guda biyar. Me hikima ta yin azumi da aka wajabta muna? Allah ya faɗi cikin Ƙur'ani cewa azumi zai samu takwa. Ya ku wa'anda kuka yi imani, an wajabta muku azumi, an rubuta muku shi kamar yadda aka wajabta mu wa'anda aka gabanin ku, ku da za ku samu takwa. Takwa shine ka samu tsoron Allah da zai iya sa ka zo mu abin da Allah ya yi umarni, ka kuma nisanci abin da Allah ya hana. Azumin shi kan shi shine kame baki daga abinci da abin sha da jima'i daga fitowar alfijiri zuwa faɗuwar rana. Sannan daga lokacin da aka ce an ga wata ko Sha'aban ya cika kwana 30, to mutum zai kwanda niyyar cewa gobe zai tashi da azumi. Kuma niyya cikin zuciya take, ba dole sai ka faɗi na yi niyyar azumi kaza ba, a cikin zuciya kake. Kila ka tanadi abin take, kila ka tanadi abin sahur, ka tanadi abin da zaka ci, ka san gobe in ka fita aiki ba za ka ci abinci ba, gobe azumi ya kama. Wannan shi ake ce niyya. Ka ƙudurta cewa saboda Allah za ka yi wannan azumi, domin Allah kaɗai ake wa azumi, kuma Allah kaɗai ke iya biyan ladan azumi. Akwai wasu ibadu masu muhimmanci da ake cikin watan Ramadana. Cikinsu akwai karatun Alƙur'ani, domin wannan watan ne aka saukar da Ƙur'ani, kuma a wannan watan ne mala'ika Jibril yake zuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam su tsaya su tattauna Ƙur'ani, watan su yi mudarasa, su yi karatun Ƙur'ani. Bancin karanta Ƙur'ani, wata ne na sadaka da taimakon jama'a.